Bariki da Kuɗi, kashi na biyu. Suna nan zaune asibiti Momi ta ce bari ta je gida, ta sa a dafa musu abinci a kawo musu. Aman ya ce, "No Momi, ki bar shi kawai, na kira restaurant za a kawo, don ba zama zan yi ba, gida zan wuce da zaran ta farka." Ta ce, "To shi kenan, Allah ya bata lafiya, sai mun yi magana." Ta fita, saboda Daddy na waje suka wuce gida. Najib ya ce, "Aman, zan je na dawo. Babe ɗina na jira na, don wallahi a matse nake." Wani kallo Aman ya watsa mai, kana ya kawar da kansa ba tare da ya yi magana ba. Najib kuwa ya wuce motar sai shiga sai hotel. Ɗaki gare shi na musamman a hotel ɗin. Bayan ya shiga, kai tsaye ƙofar room ɗin ya nufa. Yana fara knocking aka buɗe mai ƙofar. Wata matashiya ce da ba za ta wuce shekaru 24 ba zuwa da 5. Daga ita sai tawul, da alama daga wanka ta fito. Kai da ganinta kaga gogaggiyar 'yar bariki. Janyo Najib ta ya faɗa jikinta. Kana ta rufe ƙofar. Tun a bakin ƙofar suka fara kissing ɗin juna. Najib ya janye tawul ɗin jikinta ya fara wasa da manya-manyan nonuwanta kamar an busa balan-balan. Kai da gani ka san magani take sha da kuma shafa musu. Murza su ya shiga yi yana sakin nishi. Ita kuwa ta san kan Najib, dan kan gado ta kwantar da shi tare da cire mai kayan jikinsa gaba ɗaya, ta fara lalubarsa lungu da saƙo har zuwa kan zarmalulinsa. Nan fa ta fara aikata ta ba ji ba gani. Kankace me, gaba ɗaya sun rikita ɗakin. Sun jima a haka kafin ya samu natsuwa. Kana ya kwantar da ita ya fara tsotsar nononta, da kansu ya yi wani irin tsini suna neman agaji. Nishi ta soma yi sama-sama tana danna kansa tare da banƙaro mai ƙirjin nata. Sai da ya murje ta sosai, kana ya seta ƙwallonsa a raga. Haka suka fara kashe arna cikin shauƙin juna. Gaba ɗaya sun cika room ɗin da ihu. Sun ɗauki tsawon lokaci suna dirjar juna. Bayan sun huta ne ta kalle shi ta ce, "Wai kana nufin har ka gama ne?" Ya ce, "E, ko da wani abu ne?" Shafo na'urar tasa ta ƙara yi ta ce, "Ai ni ban gamsu ba har yanzu." Zaro idanu ya kana ya ce, "Tabɗijan, to ni dai kam na gaji, amma zan yi wa Aman magana sai ku haɗu, shi ne kaɗai daidai da ke." Wayar sai janyo ya tura mata kuɗi kana ya shiga wanka, da yake yana da kaya a ɗakin. Wayar sai ya ɗauka kana ya ce, "Idan mun yi magana da shi zan kira ki, ki bayar da key ɗin inda kika karɓa." Godiya ta mai kana ya fita. Wayar ta ta janyo tare da kunna data. Intanet ta shiga domin samawa kanta gamsuwa, don Najib gaba ɗaya ya rikitar da ita. Kana ta yi wanka ta bar hotel ɗin. A ɓangaren Aman kuwa, gidansa ya wuce da yin wanka ya shirya cikin ƙananun kaya masu masifar kyau da tsada. Ya fito sai baza ƙamshi yake. Key ɗin motar sai ya ɗauka tare da fita. Yana kan hanyar komawa asibiti ne Najib ya kira sa. Yana ɗauka Najib ya ce, "Man, wallahi yau na samu daidai da kai, wacce ba ta gajiya, kai wannan harija ce, ga ta da manya-manyan kaya. Na yi mata magana, idan ka yarda zan turo maka ita. Wai ka ga manyan kaya kuwa? Ina da tabbacin sai ka yaba." Shiru Aman ya yana sauraron Najib har sai da ya gama. Kana ya ce, "Ka ga Najib, yarinyar da ka turo min jiya guduwa ta yi fa." Najib ya ce, "Haba man, trust me, wannan ba za ta gudu ba." Aman ya ce, "Ok, zuwa ƙarfe 9 ka kai ta gidana da ke Abuja Road." Ya kashe wayar tare da mayar da hankali kan tuƙin da yake. Yana isa asibitin, kai tsaye room ɗin da aka kwantar da ita ya nufa. Kwance take har lokacin bacci take. Kujerar da ke gaban bed ɗin ya zauna tare da kiran Dr. Z. Ko minti 2 bai ba sai gashi ya shigo. Aman ya ce, "Zuwa yaushe za ta farka?" Dakta ya ce, "Daga yanzu zuwa kowane lokaci za ta iya farkawa." Aman ya ce, "Ok." Sannan Dr. Z ya fita. Wayar sai shiga dannawa bayan tsawon lokaci. A hankali Samha ta soma motsawa tare da buɗe manya-manyan idanunta masu ɗaukar hankali. Ajiyar zuciya ta sauke tana ƙarewa room ɗin kallo. Aman kuwa kallonsa ya kai kan gadon, ya ga ta farka tana kallon ɗakin, zuba mata idanu kawai ya yi. A hankali take furta, "La haula wala quwwata illa billah, alhamdulillah." Juyo da kanta tai suka haɗa idanu da Aman. Kawar da kansa ya tare da kiran Dr. Z. Dakta na shigowa ya duba ta kana ya ce, "Madam, ya sunanki?" A hankali ta ce, "Amina, amma ana kirana da Samha." Ya ce, "Good, za ki iya tuna inda kika fito har kika samu hatsari?" Ta ce, "Eh, daga garinmu na fito zuwa cikin garin Sokoto." Dakta ya ce, "Alhamdulillah, abin da nake zargi bai tabbata ba, tana cikin hankalinta.
Samha ta ce, "Wai dama haukacewa zan yi?" Dariya tambayar ta ta baiwa dakta har da Aman, saboda yadda ta wani zara idanu cike da tsoro tana kallonsa. Dakta ya ce, "Kusan haka, saboda buguwar da kika samu a kai shine muka yi zargin haka, amma yanzu ba komai." Samha ta ce, "Ka ga dakta, ka gaya min gaskiya, ba zan haukace ba dai ko? Saboda neman kuɗi na fito. Shine wani bahamage ya kaɗe ni da mota. Wallahi da zan gan shi sai na tsinka mishi mari." Ta ƙarasa maganar tana wani turo baki, ita a dole wai masifaffiya. Dariya dakta ya yi kana ya ce, "Kin ga wanda ya kaɗe ki nan tare da ke, sai ki tsinka masa marin mu gani." Kallon Aman ta tare da kawar da kai ta ce, "Wannan mai kama da samudawan zan mara, ai sai ya kashe ni kwanaki na ba su ƙare ba. Ka gani dai duk ba wannan ba, yanzu dai yaushe za ka sallame ni, don wallahi a hanya nake." Dakta ya ce, "Sai kin ji sauƙi sosai." Turo baki ta kana ta ce, "Gaskiya ba zan iya zama nan ba, to ai ma na samu sauƙi ko, me zan yi a nan? Kai ni fa da lafiyata kuke wani sai na samu sauƙi. Yauwa, ina jakar kayana? Wanka nake son yi." Dakta ya ce, "Haba Samha, ki yi zaman ki a nan mana kin ji, za ki samu kulawa yanda ya kamata." Banza ta yi da shi. Aman kuwa mamaki ne ya cika shi, ko magana bai yi ba. Ya mayar da kansa kan waya saboda idan yana kallonta, yadda take turo baki cike da shagwaɓa tsikar jikinsa tashi take. Dr. Zan ne ya ce, "Yallaɓai, ka ji abin da ta faɗa, ya za a yi?" Sai a lokacin Aman ya yi magana, ya ce, "Okay, idan babu abin da za a yi mata, ba ta maganinta kawai sai mu tafi." Dakta ya ce, "Gaskiya a yanzu babu wata matsala, sai dai nan da sati mai zuwa za a sake duba ta don a ƙara tabbatar da lafiyarta. Sannan kuma ta kiyaye shan magani a kan lokaci." "Okay" kawai Aman ya furta tare da tashi zai fita. Samha ta ce, "Jimana malam, zo ka tayar da ni, bayana ciwo yake min, ji nake kamar ba zan iya tashi ba." Cak ya tsaya da tafiyar da ya fara, lallai yarinyar nan ta rena shi. Dr. Z ya ce, "Gaskiya ne, saboda ta ɗan bugu a bayan nata, amma ba komai ba ne, a hankali a hankali zai daina yi mata ciwo, har maganin da za ta riƙa shafawa na sa mata." Aman bai yi magana ba ya fita kawai. Wata nas ce ta shigo tare da taimakawa Samha, suka fito tare da ledar maganinta. Har mota ta sa ta kana suka bar asibitin. Suna tafiya tana kallon gari, har suka ƙarasa gidan nasu da ke Arƙilla. Gateman ya buɗe masa gate suka shiga ciki. Samha kuwa ta ƙara sakin baki tana kallon tsarin gidan. Kai, aljannar duniya, ashe akwai gidan da ya fi na su Sumi kyau? Sam bata nuna ƙauyanci ba saboda tana ɗan shigowa cikin garin Sokoto wurin ƙawarta Sumi. Ba laifi ta waye daidai misali. Bayan ya yi fakin ya fito, ita ma fitowa ta yi a hankali take tafiya, yana gaba tana bayansa har suka shiga cikin falon gidan. Sama ya haura, Samha ta ce, "Kaga soja, ba zan iya hawa ba, na gaji, bayana ciwo yake." Tsayawa yana kallon ta cike da mamaki, sannan ya dawo tare da ɗaukar ta cek zuwa sama wani bedroom ya shiga da ita. Mai masifar kyau kana ya dire ta a kan gado. Ya juya zai fita ta ce, "Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." "Yauwa na ce ba, to ina jakar kayana? Wanka zan yi." Bai ce mata komai ba ya fita. Motar da suka shigo da ita ya duba jakar ta tana ciki. Motar kawai ya ja tare da tafiya wani babban shagon sayar da kaya. Ma'aikaciyar gurin ya yi wa magana, ta haɗa mai dogayen riguna da sauran kaya da kuma tarkace na mata. Ai kuwa ta zage ta kwashi kaya masu masifar kyau da tsada, har da su turaruka da mayukan shafawa da kuma kayan kwalliya. Kana ta kawo mai katuwar leda ya bayar da card ɗinsa aka cire kuɗi. Har mota ta kai mai kayan kana ya yi mata alheri. Sannan ya ja motar sai ya koma gida. Samha kuwa bathroom ta shiga ta yi wanka sosai ta gasa jikinta kana ta fito. Sai kallon ɗakin take yi, ya yi mata kyau sosai, ina ma a ce nata ne. Gaban mirror ta zauna tana shafa mai, daga ita sai tawul. Kan ƙugunta kawai ta ɗaura shi, ƙirjinta a waje yake. Gyara gashin kanta take yi da aka aske gefen da ta samu rauni. Aman ko turo ƙofar kawai ya ba tare da neman izini ba. Suman tsaye saboda nonuwanta da ya hango ta mirror. Ba manya ba ne sosai, ba za kuma a kira su ƙananu ba. Sun wani cicciko sosai, kan nonon ya yi jajir kamar wata mai shayarwa. Ba ƙaramin tafiya nonuwanta suka yi da Aman ba. Ta madubi ta hange shi, da sauri ta ja tawul ɗin zuwa sama tana sunkuyar da kanta. Kawar da kansa ya cike da jin kunya. Kana ya ajiye mata ledar kayan. Cikin muryarsa mai daɗi ya ce, "I'm sorry ban ga jakar ba, amma ga wasu kaya nan ki yi amfani da su kafin a ga jakar." Yana gama faɗin haka ya fita.
Saboda har na'urarsa ta miƙe tana neman agaji. Bedroom ɗinsa ya shiga tare da cire kayan jikinsa, ya shiga bathroom ya sakar wa kansa shower. Samha kuwa tashi ta ta ɗauko ledar kayan ta buɗe, fitar da su ta tana kallo, sun burge ta sosai. Abayoyi ne da ƙananan kaya masu masifar kyau, har da kayan bacci a ciki. Wata riga ta ɗauko 'yar kanti ta sa iya gwiwa, bayan ta buɗe yake har zuwa ƙugunta. Gaban rigar ya ɗan buɗe, ta yi kyau sosai. Ta feshe jikinta da turare sannan ta jera su gaban mirror. Kana sauran kayan ta sa su cikin wardrobe. Fitowa ta yi saboda ta yi mishi godiya, amma bata gan shi a falo ba. Komawa sama ta yi bedroom ɗin da ya kai ta, tare da ɗauko maganinta ta fito. Kallon ƙofofin da ke saman take yi, wacce ke kallon bedroom ɗin da take ta shiga. Wani babban falo ta gani da ya fi na ƙasa kyau da tsaruwa. Kallon falon ta shiga yi sosai ya burge ta. Idanuwanta suka sauka akan manyan hotunan Aman da ke manne a ginin falon, sai zuba murmushi yake yi cikin hoton. Ita ma murmushi ta kana ta nufi ƙofar da ta gani cikin falon, tana tura ƙofar Aman na fitowa daga wanka. Kallon juna suka shiga yi, Samha ta sauke kanta ƙasa saboda wani irin kwarjini ya mata. Aman kuwa bai ɗauke kansa ba, kallonta kawai yake. Yadda rigar ta mata masifar kyau, gashi ta kwanta a jikinta komai daidai. Kawar da kansa ba tare da yayi magana ba, ya zauna gaban mirror yana ƙara goge jikinsa. Ita kuwa Samha tana nan tsaye bakin ƙofar, sai aikin kallonsa take. Aman kuwa mai ya soma shafawa, har ya zo gadon bayansa yana ƙoƙarin shafawa. Ganin haka ta ƙarasa gaban mirrorn ta zuba man a hannunta tare da murzawa ta soma shafa mai a tsakiyar bayan nasa. Tsikar jikinsa ce ya ji ta soma tashi saboda lallausan tafin hannun Samha da ke ratsa lallausar fatar jikinsa. Samha kuwa ji take kamar hannunta zai nutse gadon bayansa. Aman kuwa nan da nan launin idanuwansa suka rikide zuwa ja. Ganin ba za ta daina shafa shi ba ya buɗe bakinsa da ƙyar ya ce, "Thanks, it is okay, na gode." Tare da tashi daga gaban mirrorn. Kunya ce ta kama Samha. Dressing room ya shiga ya bar ta nan tsaye. Gefen gadon ta zauna, wani sanyayyen ƙamshi ya daki hancinta, har wani lumshe idanu take saboda tsabar daɗin da ƙamshin ya mata. Aman kuwa shiryawa ya yi cikin kayan hutawa masu masifar kyau, ya fito sai zuba ƙamshi yake. Key ɗin motar sai ya ɗauka zai fita, saboda bai kula da Samha na ciki ba, don har ya manta da tana ciki. Muryar ta ji tana faɗin, "Na gode sosai, kayan sun yi kyau kuma sun burge ni." Kallon ta ya kana ya juya zai fita. Da sauri ta bi bayansa tana zancen zuci, "Wannan ya cika rashin magana, mutum kamar kurma, sai dai ya kalli mutum, kai ba dariya ba, kai ba murmushi ba, ba komai, kamar wanda aka yi wa wahayi da mutuwa." Ganin zai sauka ƙasa da alama fita zai yi, ta ce, "Baka ji ba, don Allah magani na zaka shafa min a baya, sannan kuma ka gaya min yadda ake shan sauran." Shiru ya kana ya ce, "Ba yanzu ake sha ba, sai zuwa da daddare," tare da juyawa ya tafi abinsa. Ita kuwa bedroom ɗinsa ta koma tare da gyara mai shi tsaf. Kana ta fito falon ƙasa ta zauna tana kallon TV da ke aiki tun shigowarsu gidan. Wata tasha take kallo, da alama kallon yana mata daɗi. Bata san lokaci ya ja ba sai kiran sallar magariba ta ji. Da yake akwai masallaci jikin gidan. Aman kuwa kai tsaye gidansa da ke Abuja Road ya nufa, saboda Najib ya sanar da shi Farida tana can, ya kai ta, shi kawai take jira. Cikin minti 10 ya isa gidan, yana gama fakin ya shiga ciki. Falo ya tarar da ita zaune cikin wasu irin kaya masu masifar jan hankalin ɗa namiji, gaba ɗaya jikinta a waje yake, babu abin da rigar ta rufe. Wani mayan kallo take yi wa Aman, don gaba ɗaya ya tafi da imaninta.